Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mutum da Sana'arsa. Shirin Mutum da Sana'arsa shiri ne da ke zo muku kai tsaye daga nan Almansur TV. Sunana Maimuna Ibrahim. Nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Shirin Mutum da Sana'arsa shiri ne da yake leƙawa wurin masu sana'o'i daban-daban domin jin halin da sana'o'in suke ciki da su kansu, inda a yau muka kawo ziyara ta musamman a wani katafaren wuri mai suna Pharmacy Islamic Lale Lale, domin ji da ganin abubuwan da ke ciki da kuma tattaunawa mu da za ta kasance da wannan shugaban wuri. Ku biyo.
Sunana Loli Hassan mai turare 'yan banana daidai kasis. To alhamdulillah, wannan sana'a dai ita ba jefa mu ne aka yi ba, mun tsatsakan mu ne a ciki ko da aka aihe mu, tunda mu ma mun tarar iyayenmu suna yi, su ma iyayen namu nasu suka tarra suna yi. Tunda shi wannan wuri na 'yan banana ko da aka haife mu ya riga ya yi sunan shi. Kenan mu mun tarda ne muka dora inda wa'ancan suka tsaya. Alhamdulillah, kuma masha Allah ga kayan turare nan, kuma an ce Pharmacy Islamic kenan ba za a rasa wasu abubuwa ba banda ma turaren. To tunda ɓangaren turare kika tambaye ni, ni dai an haife ni a nan Maraɗi, karce Sabon Gari. Kuma shekaru na 1981. To haka shekaru na yanzu kenan, karamci na tsantsake na cikin waga sana'a shekara 25 yanzu, wanda diya san da zai iya samu na a haka. Ina yawace yawace a ƙasashe da dama, musamman jamhuriyar Nijar, kamar kasuwannin baje koli, duk wadda ake yi da mu ake yin ta. Alhamdulillah, kuma muka ga ya dace yanzu mu haƙura mu bar ma 'yan baya mu dawo gida a amfana da mu.
Daga tsawon waɗannan shekaru da kuka kashe kuna wannan haraka ta sai da turare, ko da mi da mi za ku iya ma mata bayani, ko wani albishir gare ku zuwa ga matan Maraɗi ma da kewayen ta kusa ga abubuwan da za su iya samu a wannan katafaren wuri naku?
Na. Masha Allah. Ina ma matan Maraɗi albishir. Wallahi in kuka bar Pharmacy Islamic Lale Lale game da kaya, to kun bar banza. Saboda ba abin da ba mu da in dai na faranta ma mai gida ne. Tun daga turare humra hwara, turare humra baka, humra kulaccan. Wannan ya shahi turare kenan na ruwa, wanda duk zuhar da kika yi ba a jin jikinki na tashi, sai dai a ji ni'ima. Ashe yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ki runguma kafin mu kai ga turare na ɗaki, shi ma zaman kanshi yake daban-daban. Wannan kenan.
Jin sunan wannan wuri naku Pharmacy Islamic Lale Lale, ko bayan kayan kamshi na mata da gyaran aure, auratayya na mata, ko akwai wasu abubuwa wanda suka shahi dangin magunguna wanda za a iya samu gare ku, musamman ganin cewa wannan lokaci da ake fama da cututtuka daban-daban?
Na'am. Lalle alhamdulillah, akwai magungunan da muka tanada kamar na rayuwa na yau da kullum, musamman abin da ke damuwar jama'a yanzu kamar iska. Kawai yaro na tahiya ko yarinya sai ga ya kife ya faɗi. To insha Allah muna da magani na shafawa wanda za a iya bashi ya shafa, kuma Allah in yana mu'amala da wannan ba zai samu wannan matsalar ba. Kuma akwai kamar magani na yau da kullum kamar rashin lahiya, tunda rashin shawa ma rashin lahiya ne. Kuma kasawa rashin lahiya ne. To dai mun yi tanadi wannan, wani abin ba za mu faɗe shi a wannan gaɓar ba, tunda akwai sirrika. Mu dawo wajen ɓangaren turare, akwai turaren wuta. Kowane ice wanda kuka sani ba wanda ba mu haɗawa, tun daga al'ul, sandal, tafarshi, dalalbanan, wannan gashi nan sandal floor da sandal flex dai. Kowane ice haɗin ya daban kuma ƙamshin ya daban, kuma in Allah ya muna yi ana jin daɗi ana dawowa. Mu in ka ba mu da nama Allah raba a jin komai, ko ma wani haɗi kake so. Me ake cewa labarin zuciya a tambaye huska, tunda tun ba a ma san ka ba. Alhamdulillah ya kai yanzu an san ka, kuma kana mu'amala da mutane daidai gwalgwado, ana yi kuma an ɗore ana ta yi.
Ka gina wurin sana'a, ka shiga, ka yi gidan kwana, kai abubuwa barkatai, ka taimaka ma wanda baya da. To ina ga ai alfanu dai, alhamdulillah, sai a ce amma Allah godiya.
Kasancewar sana'a ku ta shahi mata, maza, kowa ma yana iya zuwa. Ko akwai wasu matsaloli da kuke fuskanta game da irin wannan sana'a taku? Akwai ƙalubale?
Eh, ai duk inda aka samu tahiya daidai tsaf, to kuma ba za a rasa 'yan mushkila ba. Akwai ƙalubale. Eh, wani ƙalubale ne muke fuskanta? Mai neman maganin da ya sahi rashin lahiya ya bar shi kuma ya bayyana rashin lahiyar shi, tunda daga ni sai kai ne. Sannan in ka zo, abin da duk kake buƙata ka yi magana. Shi yasa ko ka zo da ɗan rakiya muke cewa in magani za mu baka shi ya jira, saboda kakka ji kunya bayyana komi naka. In kuma harka ce ta turare da sauran kayayyaki kuma, wannan ka zo ma gaban kowa ita sai a yi, amma shi ɓangaren lahiya da kaza da kaza wannan sirrin ne. Yawwa, wannan kai ɗaya ne daga mu sai kai. Wannan ƙalubalen shine nake son in sha hankali game da shi, a bar jin nauyi wajen bayyana matsala. Duk da kana bayyana ɗayan biyu, mun san inda matsalar ka ta nufa, alhamdulillah. In magunguna ne kake so, abin da ya shahi maganin nan wanda ya yi suna, wanda ko ina an san shi, shine raba gardama. Maganin mu raba gardama akwai na sha, akwai na format. Wannan maganin alhamdulillah duk wanda ya amshe shi, ba ni zan ci komi ba, za ku ji daga bakin wanda suka yi amfani da shi suka yi godiya. Daga cikin magungunan ma akwai matsalolin mata. Matsalolin mata magani ne sananne, shi ma insha Allah wannan babu wani abin nan. Sannan daga cikin magungunan ma akwai gyara kanki da kanki, wannan na musamman ne, shi ma da na gai masu amfani da shi sun san me na ce. Sannan akwai ruwan mamaki, shi ma na musamman ne, masu amfani da shi sun san me na ce. Sai mu dawo wajen wanda kowa da kowa ma yana aiki da shi, irin su habbat sauda, hulba da sazab da si'itir da sauransu da diga, sannan da zumuwa ta ainihi da ruwan Zamzam insha Allah.
Waɗannan magunguna da kuke sayarwa, masu kallon mu za su so jin daga ina kuke samun su, na nan ne ƙasa Nijar koko ana kawo muku su ne daga ƙasashen ƙetare?
Alhamdulillah, mahi yawan magungunan mu na Pharmacy Islamic suna hitowa daga waje ne. Tunda magunguna ne wanda su ba tiya ake auna su ba ko ka ebo, a'a, bar kilo ne suke zo mamu, sai ka yi koman da sai ka jira, tunda daga nesa suke. Tunda yanzu kamar irin su itir, su hulba, su sazab da nace, da su kama wannan yansun, magunguna ne na ƙasashen Larabawa. Suna zo mamu ne lokaci zuwa lokaci ko mu sarrafa mu yi aiki da su insha Allah.
Gashi dai kun gaya mana sirrukan wannan katafaren wuri mai suna Pharmacy Islamic Lale Lale. Ina kiran ku zuwa ga al'ummar birnin Maraɗi da kewayenta, mata da maza, na su zo da fifi wannan katafaren wuri domin kowa ya samu rabon shi.
Alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku, wanda ya bar Pharmacy Islamic ya habar banza, komi akwai. Na gaya muku tun daga haɗin turare, muna da madarar turare kowace iri, sannan muna da turare na itace kowane iri. Kuma in kuka zo mu za mu gwada muku yadda za ku yi ku haɗa shi. Ko ba ku sai kaya gare mu ba, kun haɗa can gida ya caɓe muku, ku kawo mu za mu gyara muku shi. Tun daga humra, fara, baka, ainihin turaren ice wannan insha Allahu ba wani ɓoye-ɓoye. Kai ba su ba, har kayan cosmetic, abin da ya shahi sabuni, sabuni na ruwa da na wanki da kayan man shafawa da komi, wa'annan kayan da kuka sani, ku zo Pharmacy Islamic Lale Lale akwai su, ko mu gwada muku yadda tsarin su yake.
Ko akwai wani albishir da za ku gaya ma mata na wani sabon nau'in abu wanda kuka kawo, wanda mata masu zuwa, ma'abota zuwa wurinku suke jiran jin wannan daɗaɗɗen labari, ko su zo a kullum a Pharmacy Islamic Lale Lale akwai abubuwa na more rayuwa?
Gaskiya ne, wannan haka yake. Mata, albishirin da zana muku dai, maganin da kuke zowa lokacin da ya ɗan ɗauke ba mu da shi shine ruwan mamaki. To ruwan mamaki fa sun zo kuma sun samu. Sannan kuma maza kuma ba ni mancewa da ku, akwai maganin da kuke yawan tambaye shi, to shi ma fa ya samu, mai zakara. Mai zakara ya zo kenan, kowa da nashi. Yara ƙanana maza da mata, ban mance da ku ba.
Akwai maganin ku wanda muka saba baku, kun san shi, shine almuta'allim na buɗe ƙwaƙwalwa da fahimtar karatu. Wannan wurinmu kowa da nashi, in ka watsa ƙasa kowa ya san nashi kuma kowa zai ɗoka. Don haka mata, sauran bayani sai kun zo, akwai sirri sai kun zo. Muna da magani daidai da bukatun kowa, alhamdulillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda kuka ji a halin yanzu da game da tattaunawa da muka yi da shugaban wannan wuri mai suna Farmasi Islamic Lale Lale, Lawali Hassan Mai Turare, 'yan banana daidai Kasis. Kenan ku zaburo, ku garzayo, ku amfana da abubuwa da dama a wannan katafaren wuri. Kamar yadda kuke gani a ko'ina kayayyaki ne, turarurruka daban-daban, turaren wuta, kayan gyaran mata, baki ɗaya da komi da komi. Idan har kuka zo wannan wuri mai suna Farmasi Islamic Lale Lale na Lawali Hassan Mai Turare, za ku same shi yadda kuke so, tare da kuma farashi sauƙaƙƙe daidai da ƙarfin kowa. A nan duka-duka za mu naɗe tabarmar wannan shiri na Mutum da Sana'arsa. A madadin 'yan uwa abokan aiki kowa da kowa na Almansur TV, sunana Maimuna Ibrahim nake cewa sai wani mako idan mai kowa mai komi ya kaddara za ku ji mu a cikin sabon shirin Mutum da Sana'arsa. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
In dai turaren zamani mata kuke nema, turare mai daɗin ƙamshi na alfarma.